Tambayoyi guda biyu. Na zo yau domin in tashe ku daga dogon baccinku. Ina son in motsa ranku, in ƙarfafa rashin tsoronku. Yau ina ɗauke da tambayoyi guda biyu kuma za su kasance tare da amsoshinsu. Tambaya ta farko, menene ya zama dole ka samu a rayuwarka wanda baka da shi a yanzu? Tambaya ta biyu, wace hanya za ka ɗauka don samun wannan abin? Idan kuna iya amsa waɗannan tambayoyi guda biyu, to kuna shirye ku yi aiki don rayuwarku. Kuma idan kuna shirye ku yi aiki don ta, to kuna iya samun abin da kuke buri cikin ɗan gajeren lokaci. Menene ya zama dole ka samu a cikin rayuwarka wanda baka da shi a yanzu? Duk abin da ya zama dole ne ka samu a cikin rayuwarka, to zai iya zama naka, muddin ka zamo mai aikata duk abin da ake so don samun shi. Ka ɗauki ɗan lokaci don tunani game da ainihin abin da kake so ka cimma a rayuwarka, sannan ka tambayi kanka lokacin da za ka ɗauka kafin ka isa wurin. Shin kana shirye ka saka lokaci don ganin hakan ya faru? Shin kana shirye ka sadaukar da duk abin da ake buƙatar ka sadaukar don isa can? Kada ka bari wasu su nuna maka cewa ba za ka iya ba. Kai ne ke da ikon kanka, kada ka yaudaru da zantukansu, domin kai kake iya sarrafa makomarka. A nan zan ce ya rage naka don ƙirƙirar rayuwar da kake so. Ba kowa sai kai. Kada ka bari tsoro ko shakku ya hana ka. Kada ka bari ra'ayin mutane ya hana ka zuwa ga abin da kake so. Kada ka saurari masu maganar rage ƙarfinka. Idan har ka taka musu birki, ba za su tafi ko'ina ba. Taka musu shi yanzu. Iyakokin da ke akwai su ne waɗanda kuka saita wa kanku. Idan kun yi imani cewa babu wanda zai tare ku, to ba za su ma gwada ba. Idan kun yi imani cewa kuna iyawa kuma dole ne za ku sa hakan ta faru, to ba shakka za ku samu hanyar yin haka. Kuma idan kun kasance kuna da sha'awar mallakar abin da kuke so, lallai za ku iya mallakarsa. Amma ka sani cewa lokaci mai wuya ba zai daina zuwa a rayuwarka ba. Rayuwa na tafiya, ƙalubale za su ci gaba da zuwa. Wannan abu ne da ba za ku iya sarrafawa ba, amma kuna iya sarrafa tunaninku ga ƙalubalen da za ku fuskanta don sanin mafita ga kowane ƙalubale. Ya kamata ku san yaya kuke bayyana ƙaunarku ga abin da kuke so a kowace rana. Ta nan ne za ku gane cewa shin kun cancanci abin da kuke so ko ba ku cancanta ba. Kowace rana, ka yi ƙoƙarin nuna ƙauna ga abin da kake so, tare kuma da yin aiki tuƙuru don mallakar shi. Za ku iya, ƙwarai za ku iya in dai kun yi shiri na musamman. Kuna ji na?